Bari in tambaye mu, waɗannan mutanen da aka kashe sama da mutum 200 tsakanin jihar Borno da jihar Yobe, haka ne ko? Wanda aka jefa musu bom suka mutu sama da mutum 200, yaƙi suka je? Menene ya faru da su? Ƙara kwana. Me ya faru da su? Ƙara kwana. Idan kwana ya ƙare, ran nan sai an koma ga Allah. Sanadi kawai ake nema, amma sai an koma ga wa? Ga Allah. Nan fa ba ina magana kan waɗanda suka kashe su ba, a'a, ina son a imanance ka fahimci in kwana ya ƙare, ko a ina kake, aina ma takunu yudrikumul mautu. Allah ya ce ko ina kuke sai mutuwa ta iske ku. Ya kamata musulmi ya imani da wannan kuma ya yarda da wannan. Aina ma takunu yudrikumul mautu, ko a ina kuka kasance sai mutuwa ta same ku, sai mutuwa ta riske ku. Jama'a, muna gane wannan? Amma kaga mu a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na 'yan arewa, wannan irin aikin muna alawa da rai da shi, ko ba haka ba? Kuma ni ina cikin wanda ba na gamsuwa cewa kuskure aka yi. A'a, kashe mutane ne aka yi da gangan. Me yasa jirgin yaƙi baya kuskure ya kashe mutane sai a arewa? Me yasa? Me yasa jirgin yaƙin Najeriya baya kuskure ya kashe mutane sai musulmai? Me yasa? Eh, saboda Allah, mu gaya kanmu gaskiya. Rana ɗaya a kashe muku al'umma sama da mutum 200, na me? Da wani dalili? Idan waɗanda suke tuka jirgin ba su ƙware ba, don me ake ba su? Abin da baka da tabbaci a kansa ka yi harbi, ka ce ka harbi 'yan ta'adda. Ka duba mutanen da suke asibiti yanzu, wani ba hannu, wani ba ƙafa, wani ma rai a hannun Allah. Wannan zaluncin da sojojin Najeriya suke wa musulmin arewacin Najeriya, to lallai lokaci yana gab da kaiwa za mu fara kunuti a masallaci mu roƙi Allah ya wargaza ku. An kai lokacin, saboda zalunci ne. Ba ka ɗaukan makami, ba ka da tabbas, mutane na maulidi ka jefa musu bom, mutane na cin kasuwa ka jefa musu bom. Mahaukaci ne kai? Ba ka da hankali? Baka san me kake ba? Wannan abin da kuke gani, wai wace al'umma ake wa kisan gilla kamar yadda ake kashe al'ummarmu? Saboda Allah, babu ranar da ba ma jana'iza, ba ranar banza da ba ma jana'iza, kuma jana'iza da yawa. Irin wannan kisan kuma musulmi kadai za a yi mashi. Yau da a ce maka akan Kirista aka jefa wannan bomb, da yanzu duniya tana nan ta yi ca ana wa Kirista genocide, abin genocide. Ba haka suke faɗa ba? Da haka mu dai muna Allah wadarai da wannan abun, kuma muna kira ga kamar yadda aka samu ɗaya daga cikin sanatoci mai kishi, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce yana so a yi bincike, bincike na independent, kada a wayi gari mai laifi kuma shi zai bincike. Kaga ba za a yi daidai ba, ba yadda za a yi daidai. Amma dai waɗannan bayan Allah da aka kashe, a sani suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da dangi, suna da 'yan uwa. Mu ma 'yan uwansu ne. Muna roƙon Allah ya saka musu. Yawwa, kaji, to ita gaskiya ba guda ɗaya ba ce. Aƙalla ya kai sau huɗu a ƙasa da shekara ɗaya ana cewa an yi kuskure. To ina amfaninsa? Wani irin tunani ne wannan? Wannan abu ne wanda abin nan na yaran naku is unacceptable. Arewa, ni ban taɓa ganin waɗanda ake kashewa kamar 'yan arewa ba. Wallahi jama'a, an fi kashe mutane a arewa fiye da dabbobi. An fi kashe ɗan adam fiye da dabba a arewa. Kullum sai an kashe mutane, a je a yi jana'izar su, A ce an kafa kwamitin bincike, ƙarya ake yi. Shi kuma Allah yana kishin bayinsa. Allah yana me? Yana kishin bayinsa. Zubar da jinin bawa guda ɗaya, ku kuna ganin ba kowa ba ne, a wurin Allah kuma babba ne. Dalilinsa sai Allah ya jefa ku cikin wata masifa. Ana gane wannan? Yawwa. Allah ya gyara zuciyarmu. Amma abin babu daɗi. Amma ni misalin da nake mana a wannan wurin shine, duk lokacin da aka ce za a jihadi ko wani abu, sai mutum ya riƙa ganin ai mutuwa zai yi. A'a, ita mutuwa ko ka je jihadi ko kada ka je jihadi, idan mutuwa ta zo za a yi me? Za a mutu. Ita kuma wannan babi ne na me? Ƙaddarar Ubangiji da hukuncinsa. So don haka duk lokacin da za a je karan batta da mushrikai, za ka samu Abdullahi ɗan Amru ɗan As yana gaba dai gaba dai, yana neman shahada. Eh, yana neman shahada wa ilhahin ashiq, cikin naci kaji na wanda yake son abu. Fa idza wada'at al-harbu awzaraha, idan yaƙi ya dakata, fa aina narahu? Yaƙi ya tashi, shine sojan gaba dai gaba dai. Idan yaƙi ya dakata kuma, to a ina za mu lalubo Abdullahi? Hunaka fil masjidil jami', za mu samai a masallacin Juma'a, babban masallaci. In ba soja ba yana wajen yaƙi, in an gama yaƙi yana masallaci. Eh, aw fi masjidi darihi, ko masallacin gidansa. Ba laifi a ce akwai babban masallaci kuma kai ma gidanka kana da masallaci, amma gidanka nafila za ka riƙa yi a ciki, farilla kuma ka je masjidul jami' kamar haka. Muna ganewa? Kar ka ƙirƙiro wani masallacin ƙarya a gida, ka tara mutane ana sallah a gidanka, saboda kada ka fita ka je me masallaci. Wannan kuskure ne. Za ka same shi sa'imu naharin qa'imu lailihi, sa'imu naharihi qa'imu lailihi. Ya wuni yana azumi, ya kwana yana sallah. Bayin Allah, bayin Allah ne. Eh, la ya'rifu lisanahu hadithan min ahadithid dunya mahama yakun halalan. Harshensa bai san komi ba daga cikin maganganun duniya, ba ruwan shi da su. Eh, mahama yakun halalan, duk yadda labaran duniya yake halal, ba ruwan shi da labarin duniya. Innama huwa ratbun ratbun da'iman bi zikrillah, ko da yaushe harshen sa yana danye ambaton Allah kawai. Eh, taliyan qur'anahu, yana yawan karanta alqur'anin sa da ya haddace. Eh, aw musabbihan bihamdihi, ko yana yawan tasbihi da sunan ubangijinsa, aw mustaghfiran li dhanbihi, ko yana neman gafarar zunubinsa. Kenan a ina ake samun Abdullahi dan Amru dan As? Ko dai wajen jihadi ko masallaci, ɗakin wa? Ɗakin Allah. To kai ina ake samun ka? Eh, mafi yawa wajen gulma kawai, ka faɗi gaskiya. Wajen gulma, wane ya wuce, ashe wane ya canja riga, ashe wane ya ƙara aure, ashe wane yanzu ya yi kaza. Ba haka muke ba? Ɗai ɗaya ne yake kama bakinsa. Ai in dai za ka zauna cikin taron mutane, malam, dole ka zama magulmaci, dole ne. Kowane mutane suka taru, ka je ka zauna cikinsu, ya za a yi gulma ba ka? Dole kai ma za ka taɓa. Ai gulma daɗi, gulma ba daɗi, sai bala'in zunubi. Allah ya gyara zuciyarmu. Wa hasbuna idrakan li ab'adi ibadatihi wa nuskihi. Ya ishe mu mu gano girman ibadarsa da kuma bautarsa. Annara rasul alladhi jaa yad'u an-nasa ila ibadatillah. Za mu ga manzon mu Annabi Muhammad, wanda ya zo domin kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai.
Yajidu nafsahu mutarran litadakhuli kaima yahidda min ighali Abdullahi fil ibada. Annabi ya samu kansa yanayi ya tursasa shi, sai ya sa baki, sai da Annabi ya sa baki saboda kada Abdullahi ya wuce iyaka wajen ibada. Ka san ibada ana wuce iyaka, ana ganewa? Mai ibada ya wuce iyaka, ya zama ibadar da yake ta wuce iyaka. Misali, kai ta yin azumi kullum, kaga wannan wuce iyaka ne. Kullum kana azumi, wannan wuce iyaka ne. Kullum kana tsayuwar dare, matarka na can kan gado tana jiran ka, kai kuma kana nan kana ibada. A'a, idan ibada za ka yi, ai da baka auro ta ba, ko ba haka ba? Yawwa, ya za ka ɗauko ɗiyan mutane ka zo ka kama ƙiyamun laili? Ai ita ma tana da haƙƙi a kanka. Wali ahlika alaika me haqq, iyalinka na da haƙƙi a kanka. Wata baiwa Allah ta kai ƙaran mijinta wajen Umar ɗan Khattabi, ta ce inna zauji yasumun nahar wa yaqumun layl. Ta ce lalle mijina wuni yake azumi, kwana yake sallah. Umar ɗan Khattabi ya ce ni'mar zauju zaujuki, kai madalla da irin mijinki, madalla da shi. Ta sake maimaita masa, ta ce inna zauji yasumun nahar wa yaqumul layl, wuni yake azumi, kwana yake sallah. Umar ɗan Khattab ya ce ni'imar zauju zaujuki, kai madalla da irin wannan miji naki. Ta ƙara maimaita masa, ni fa mijina wuni yake azumi, kwana yake sallah. Umar ɗan Khattab ya ce ni kuma na ce madalla da mijinki. To akwai wani alƙali kusa da shi, sai alƙalin yake cewa ya kai sarkin musulmi, innal mar'ata tashku ilayka zawjaha, matan nan fa tana kawo ƙaran mijinta ne, ya wuni sallah, ya wuni azumi, ya kwana sallah, ina haƙƙin ta fita? Umar ɗan Khattab ya ce to kama fahimta su'alaha, yanda ka fahimci tambayar ta, faqdi bainahuma, na wakilta ka yi hukunci tsakaninsu. Ana ganewa? Nan take ya ce mushi kai bawan Allah, ka je ka yi azumi kwanakin da za ka yi sallah ma ka yi na kwana 3, kwana na 4 sai ka aje sallah ka ba matarka haƙƙinta. Ai an gane magana, kamar ƙiyasi akan mai mata 4, ranan farko taka ce, ta biyu taka ce, ta uku taka ce, amma ta huɗu ba nata ne. An bayyana abin, ranar tata ce. To da haka aka warware matsala. So da haka Abdullahi dan Amru dan As yana cikin mutanen da suke wuni azumi suna kwana mai, suna kwana sallah. Wannan yasa dole sai da Annabi ya sa baki cikin lamarinsa. Annabi ya buƙatu zuwa ga sanya baki saboda kada a wayi gari Abdullahi ya wuce iyaka wurin ibada, don a yi masa iyaka. Wa haka za idza kana ahadu wajhay al-izza wa al-izzata fi hayati Abdullahi ibn Amr. Haka dai lamari yake idan ya kasance fuska ta farko ta rayuwar Abdullahi dan Amr dan As al-kashfu amma tuzakhiruhu bihi an-nafsu, haka ne ko? Amma tuzakhiru bihi an-nafsu al-insaniyati min qudratin fa'iqatin ala bulughi aqsa darajati at-ta'abbudi wat-tajarrudi was-salah. Al-kashfu amma tuzakhiruhu bihi an-nafs al-insaniyya, fito da abin da zuciyar mutum ɗan adam ke iya kaiwa gare shi min ƙudratin fa'iƙatin, na iko ko dama maɗaukakiya. Wato a nan rayuwar Abdullahi ɗan Amru ɗan As ta fito mana da wani abu.
Iko, dama da yadda zuciyar ɗan adam ke iya kaiwa ƙololuwa wurin ibada da kuma tuɓuwa daga harkar duniya. Ana ganewa? Idan ka koma asalin sufanci, kalmar a ce wannan sufi ne, wani mutum ne da ya keɓe kansa don bauta Allah. Ana ganewa? Amma ba yanzu ba. Yawwa, mutum ya zauna yana ce ma komi Allah ne, kaga wannan shegantaka ce. A ba sufanci ba ne, shegantaka ce. Komi Allah? A Allah daban, komi daban. Komi ba Allah ba, Allah shi kadai ne Allah. Laisa kamithlihi, an ce babu abin da ya kama da Allah. Ba haka Allah ya faɗa ba? Idan ka ce komi Allah ne, kenan Allah ya kama da me? Ya kama da komi. Eh. Wani malami muke abin da cikin malaman ɗariƙa za ka ce ko malaman haƙiƙa, shekaru ba da yawa ya gaya min wannan. Yana cewa wai Allah ya narke ya shiga jikinsa. Sai ba za ka fahimta ba saboda mahajubi ne kai. Ni da ka ganni nan Allah ya narke ya shiga jikina. Ni kuma na sake zama na ce kana nufin kai ɗin nan yanzu akwai Allah a cikinka? Na ce kai, amma wannan Allah naka kankani ne, ɗan ƙaramin Allah ne. Inda ya narke ya shige jikinka, lalle ɗan ƙaramin Allah ne. Ni kaga ba shi nake bauta ba. A in dai Allah da ya narke ne ya shiga jikinka, a ni na wuce wannan Allah naka ne, ka ji da abinka. Eh, ni Allah na duniya ba ta iya ɗaukar shi. Allah ya fi ƙarfin ya shiga wannan duniya gaba ɗaya. Wannan sama ba ta iya ɗauka Allah, ƙasa ba ta iya ɗauka Allah. Duk wani abin da ka sani Allah yana saman shi. Ko mai ka sani babu abin da yake hawa saman Allah, kuma babu abin da yake iya ɗauka Allah, babu ma wanda ya san yadda Allah yake. Wannan halittu ne na Allah muke gani, amma girman Allah ba mu san ya yake ba, iya girmansa ya yake. Sannan kada zuciyarka ta suranta maka Allah kamar mutum ne da ido biyu da ƙafa biyu da kaza. A'a, sai idan Allah ne ya faɗa da kansa. Misali da ya ce bal yadahu mabsuutata ne, hannayen Allah guda biyu a shimfiɗe suke. To nan yaya hannayen suke, irin namu? A'a, ya ce dai yana da hannaye guda biyu, mun yadda yana da hannaye guda biyu. Yaya hannayen suke ba mu sani ba. Da ya so mu sani da ya gaya mana, ko ba haka ba? Sai ka yadda Allah yana da hannaye guda biyu, yana ciyarwa yadda ya so. Amma muna ganewa? So Allah Allah ne. To wannan zai gwada maka yadda zuciyar bawa take iya kaiwa ƙololuwa wajen zurfin ibada. Wa inna wajhaha al-akhar, ɗaya fuskar tawa ta rayuwar Abdullahi dan Amr dan As, huwa hirsud dini ala al-qasd wal i'tidal. Ɗaya fuskar kuma ko ɗaya gefen addini yana da kwaɗayin mutum ya zama yana yin sesa sesa, shine alqasdu, kaɗan kaɗan, sesa sesa, wal i'tidal, da daidaito. Idan arziki kake da shi, ba a so kai ta kwashe shi kana badawa yadda zaka dawo kana roƙo. Idan ibada zaka yi, ba a so ka wuce iyaka wurin ibada, a waye gari kai ma ibada ta ishe ka. Ana ganewa? Yawwa, ka zo tahajjudi, an yi raka'a biyu, ka kasa tsayuwa, kar ka jingina da bango, je ka kwanta. Sai Allah ya baka ladar tahajjudi gaba ɗaya, domin kayi abin da zaka iya, Allah ya san kayi abin da zaka iya. Amma kar ka yi abin da baka iyawa. Daga lokacin da kake ibadar da baka iyawa, kai ma dole kake yin ta, daga lokacin kuma Allah baya so. Ana ganewa? Kamar baiwa Allah da ta zo ta rataya igiya a masallaci, idan ana sallar dare in ta gaji sai ta ɗauki hannu ta rataye ko ƙafa, in ta ɗan huta sai ta sauke. Sai annabi ya ce wa yake da wannan igiya? Aka ce Zainab ce. Me take? Aka gaya mai. Annabi ya ce ku sa a kwance, ku gaya mata cewa sallu nashatakum, in za ku sallah ku sallaci nishaɗin abin da za ku iya cikin nishaɗi.
Wanda ba cikin nishaɗi kuke ba, Allah bai so. Ana ganewa? So ɗaya gefen na musulunci shi kuma yana so mutum ya samu alƙasdu wal itidal, wanda wannan abubuwa guda biyu fi nushidani kulla tafawuqin wa iktimalin, wajen laluben kaiwa ƙololuwa da kuma cikar ibada, hatta tabqa lin nafsi hamasataha wa ashwaqaha, ta yadda rai za ta samar da shauƙin marmarinta ga ibada da kuma ainihin son ta da yin ibada. Duk abin da kake yi sai ka gaji, ka rasa inda za ka sa ranka, ka rasa inda za ka sa kanka, to wannan abin ya koma wani abu daban. Ana ganewa? Ka yi iya ƙarfinka, iya abin da za ka iya. Eh. Wata tabqa lil jasadi afiyatuhu wa salamatu, ta yadda jiki zai zauna da lafiyarsa da ainihin wato ainihin nagartarsa. Laqad alima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzon Allah ya san cewa anna Abdullahi ibn Amr ibn al-As yaqdi hayatahu ala watiratin wahida. Annabi ya san cewa Abdullahi yana ƙare rayuwarsa akan wani tsari ne guda. Mun fahimta? Annabi ya san haka. Wa ma lam yakun hunaka khurujun fi gazwa, matuƙar ba za a yaƙi ba, fa inna ayyamahu kullaha, dukkanin kwanakinsa, tatalakhasu fi annahu min al-fajr ila al-fajr fi ibadatin mawsula. In dai ba yaƙi aka je ba, daga alfijiri zuwa alfijiri yana cikin ibada. Ana ganewa? An san daga alfijiri zuwa alfijiri 24 hours. In dai ba yaƙi aka je ba, to awa 24 Abdullahi ɗan Amru ɗan As yana cikin ibada. Ba fa ana cewa ibada laifi ba ne, a'a, ana so ne a yi tsari cikin ibada. A yi me? A yi tsari a cikin ibada. Kada ibada ta zamto akwai tsanantawa kai a cikinta. A'a, shi yasa ko a wajen limanci akwai fiqhul imama. Akwai me? Fiqhul imama, wato sanin limanci. Ba kadai ba kowane mutum ba ne liman. A'a, limami shine wanda huɗubar shi za ta zama ‘yar gajera, sallar shi ta zama mai tsawo. Wannan yana da fiqhul imama. Ana ganewa? A nan kuma a gane wani abu. Huɗuba daban, fassarar huɗuba daban. Fassarar huɗuba ba huɗuba ba ne, bayani ne da sharhi. Amma aslul huɗuba shine larabcin nan. To ya zama huɗuban liman ‘yar gajera, sallarsa mai tsawo. Idan kuma salloli za a yi guda biyar, to kamar yadda annabi ya faɗa ne, ya ce idza amma ahadukumun nas, idan ɗayanku yana limantan mutane, annabi ya ce fal yukhaffif, ya sauƙaƙa. Ya yi mai? Ya sauƙaƙa. Ta yi limamin matashi ne ya kusa sauke baƙara, sai annabi ya ce fal yukhaffif, ya sauƙaƙa wa waɗanda yake wa limanci. Fa inna fihi musagira wal kabir, a cikinsa akwai yaro, akwai tsoho, wa da'if, akwai mai rauni wanda fitsari na yawan damun shi, ko akwai wanda yana da rauni saboda yanayinsa, wa zalhaja, akwai mabukaci, wani yana so a sallama sallah zai shirya tafi aiki, ko ba haka ba? Kowa dai wa zalhaja nan mutane da yawa za su shiga ƙarƙashin wannan. Sai ka ce fa idza salla li nafsihi, in kanka kake walimanci qiyamul laili, annabi ya ce falyutawwil ma sha'a, ya tsawaita yadda yake so. Mun san hadisin Mu'azu dan Jabal da wani ya kawo ƙararsa, annabi ya ce me yasa baka karanta mutane wal fajri da wal asri da sauransu?
Muna ganewa? Kenan akwai fiqhul imama. Sannan Annabi ya kasance idan mutane sun taru a masallaci, zai gaggauta ya tada sallah. Dan dama sallah ba a sa mata lokaci kaza, dole a tashe ta 10 da minti 10. Misali a ce da ƙarfe 1 da minti 10, a'a, ba a haka. Kiran sallah dai a sa mai lokaci, amma sallah ya danganta, wannan ofishi ne na liman, shi ne zai duba idan al'umma ta taru. Haka Annabi yake, sai ya gaggauta a tada sallah. Dama wa aka kira? Jama'a, to ta hallara, a tada sallah. Idan ya ga mutane sun yi jinkiri, sai Annabi ya jinkirta sai an taru. A wani lokaci ma yakan leƙo, in ya ga ba a taru ba sai ya koma. An ba mutane dama su yi mai su taru. Idan kuma ya tada sallar babu jama'a da yawa, sai Annabi ya ja sallar da tsawo ta yadda al'umma za su samu sallah. A lokacin da idan al'umma ta gama haɗuwa, sai ya gajarta, tunda kusan kowa ya samu sallah. Duka wannan tsare-tsaren ai akwai ko? Muna gane wannan? To duka wannan Musulunci babu abin da ya bari, ya zo da shi, kuma akwai waɗannan ainihin tsare-tsare. To don haka nan idan babu yaƙi, to fa inna ayyamahu kullaha, duk kwanakinsa yana ƙarar da su ne wajen daga asuba zuwa asuba, ba abin da yake sai ibada bayan ibada, siyamun wa sala, azumi da sallah, wa tilawatu qur'an, da karanta qur'ani. Fastadahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ilaihi. Wata rana sai Annabi ya ce a kira mai Abdullahi dan Amru dan As. Wa raha yad'uhu ila al-qasd fi ibadati. Annabi ya ci gaba da bashi shawara, yana janyo hankalinsa wajen takaita yawan ibadar da yake yi. Qala lahu rasulu alaihi salam, Annabi ya ce alam, Annabi yake ce masa, alam ukhbar annaka tasumu an-nahar wala tuftir? Ashe ba an bani labari ba cewa kai ɗin nan wuni kake kullum kana azumi, baka aje azumi, kullum azumi kake? Wa tusalli laila, kana sallar dare, wala tanamu, baka bacci, daren gaba ɗaya kake sallah cewa. Fa hasbuka an tasuma min kulli shahrin thalathata ayyam. Ya ishe ka kowane wata kai azumin kwana 3. Azumin kwana nawa? 3. Musamman ayyamul bid, 13, 14, sai nawa? 15. Ba su ba ne? Ka azumce su. Annabi ya ce ya ishe ka kwana 3 a kowane wata. Annabi ya nema mai sauƙi. Qala Abdullahi inni utiqu akthara min dhalika. Abdullahi ya ce ya Rasulullah, zan iya yin fiye da azumi uku ma. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce fa hasbuka an tasuma min kulli juma'atin yawmayn. To kowace juma'a ka yi azumin kwana 2. Me ake nufi nan? Duk sati ka yi azumin kwana nawa? Kwana 2. A wata ka yi azumi nawa? Azumi 8 aƙalla ko? Annabi ya bashi wannan shawara. Qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce inni utiqu akthara min dhalik, zan iya fiye da haka ya Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi ya ce fa hallaka idan fi khairi siyami? To me zai hana in gaya ma azumi mafi alheri gaba ɗaya? Shine siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, yana azumta kwana ɗaya, gobe ya huta, yau ya azumi, gobe ya huta. Wannan shine ƙarshe, ba gaba da shi. Babu wani wata da ake cika azuminsa 30 ko 29 sai Ramadana. Ba wani azumin tsofaffi, ba shi. Wallahi ƙarya ce kawai, ba shi. Azumin tsofaffi wahalar da su kawai ake yi. Mutum yana kusa da kabari kuma an ɗora shi akan bid'a. A ƙwarai kuwa, idan akwai azumin tsofaffi, wa ya kamata ya koyar da shi? Annabi Muhammad. Annabi ya koyar? A'a, bai ma san da shi ba, bai magana shi ba. Amma tsofaffi su ta wahala, mai azumin wata ɗaya ɗaya sai azumin wajen wata 3 saboda zaluncin mutane.
Wai azumin tsofaffi, subhanallah. Tsohon da aka ce in bai iya azumin ma ya bari, na sababbin ma ya bari, ko ba haka ba? Yawwa, sauƙi aka yi masa, aka ce in bai iyawa ya bari saboda tausayi na musulunci. Kai kuma ka jibga mai aikin da ya fi wanda Allah ya ɗora masa. Da ke duk dai maganin mutumin da bai karatu ba kenan, ko ba haka ba? In baka karatu ba za ka koma bol ma ta fi ka samun sauƙi. Ka san bol ce za a ganta a ƙarshe, idan wani ya cilla ta sai ka kawo za ta dawo ba, sai ta yi can kudu, sai wani ya arewa da ita, wani ya buga ta yamma. To haka za a yi ta yi da kai in baka karatu ba. To kaji, wa'ada rasulu alaihi salatu wassalam yas'aluhu qailan. Annabi ya ci gaba da tambayan Abdullahi yana cewa, wa alimtu annaka tajma'u alqur'ana fi layla. Na ji labarin duk dare sai ka sauke qur'ani. Wa inni akhsha an yatula bika al'umr, ina ji maka tsoron rayuwarka ta tsawo. Wa anta malla qira'atahu, ka wayi gari ka gaji, ana ganewa, ka kosa da karatun shi. Tunda ka saba kana wa Allah ibada sauke Qur'ani kullum, za a zo lokacin da zaka gaji, ba za ka iya ba. Iqra'ahu fi kulli shahrin marra, kayi ƙoƙari duk wata ka sauke Qur'ani sau ɗaya. A rana ka izu nawa? A rana ka izu 2, ko ba haka ba? Bayan magariba da bayan asuba ka izu ɗaya ɗaya. Za sauƙi. Ai manzon Allah na nema mana sauƙi. Yace ka karanta shi kowane wata sau ɗaya. Iqra'uhu fi kulli asharati ayyam. Annabi ya ce in ba haka ba duk kwana 10 ka sauke. Aw iqra fi kulli thalathatin marra ko thalathin marra, ko duk bayan kwana 3 ka sauke Qur'ani, amma kada ka wuce haka. Ai a taro a raba Qur'ani a ce za a sauke, neman abinci ne kawai. Da na ga ustazai sun je saukar Qur'ani, ina ba su uzuri, yunwa ce. Allah ta'ala ya raba ustazai da yunwa. Amma shi ma ya san bid'a yake. Wani mutum ya buɗe sabon shago ko ya buɗe sabon ofis ko sabon wuri a kawo malamai su sauke Qur'ani. A'a, kai ma ka san bid'a ce, kawai ka je ne don neman abinci. To Allah ya sa ka fi ƙarfin abin da zaka ci don ka daina bid'a. A ƙwarai kuwa, wa ya aike ka? Wa ya gaya maka Allah ya sauke Alƙur'ani don a karanta a kantin wani ko shagon wani? Domin haka Allah ya sauke Ƙur'ani? A'a, ko kaɗan, ko kaɗan. Ko da sabon gida ka yi, wa ya ce ka sauke Ƙur'ani? Ba faɗi haka ba. Cewa haka in za ka shiga sabon gida ka karanta Suratul Baqara. Ka karanta me? Suratul Baqara dan koran shaidanu. Suratul Baqara. To amma ina, sai a ce muna gayyatar malamai za su yi mana sauka. Malamai su sako manyan riguna, kuma duk magana ake ta talauci da rashi. Kowa ya san bid'a ce, amma kawai sai ya rinto. Shikenan a tafi haka. A to kai ko alhaji ba zai taimake su ba sai sun mai sauka. To malam me za a ce? To a ɗan yanka raguna. To malam ya kwana biyu bai ci nama ba, in an yanka raguna zai samu yayi mai ya ɗan ci. To kaji wasu bayan Allah ne malaman Islamiyya suna tare da wani bawan Allah, zahiri ya gwada mutumin kirki ne, mutumin kirki. A gaisa lumi-lumi, ana nan sai ya tsaya takarar ɗan majalisa. Malaman nan suka tashi da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya bashi. Suka yi ta bin jama'a suna nuna mahimmancin a zaɓe shi. Aka zaɓe shi, Allah kuma ya ɗauka ya bashi. Tun da ya ci zaɓen nan, malaman nan ba su sake ganin shi ba, ba ruwan shi da su. Ana nan wata rana sai aka taso kujerar gaba, ana so a ƙwace kujerar.
Sai gashi karce ya dawo wurin malaman na wajen neman addu'a. Sai aka samu ɗaya daga cikin malaman ɗan gari ne ya waye. Sai ce, "To honorable, muna ma barka da zuwa, kuma muna gode wa Allah da ya dawo da kai ta wannan hanya. Mun gode wa Allah da ya dawo da kai, amma batun kujerarka kada ka damu. Yanzu a riƙa sauke Alƙur'ani kullum, kuɗin sauka kaza ne." Kawai sai malamai kasuwa ta buɗe. Eh, sannan kullum za a yanka raguna biyu, ɗaya za a yi farfesunsa zalla, ɗaya kuma za a gaso shi. Idan yau aka yi farfesu da gashi, gobe za a yi farfesu da suya. Sai da aka yi sama da wata 2 kullum haka ake yi. Malaman nan sai da suka yi bulbul, har zuwa suke suna rabar da nama kullum, nama kullum rago biyu, kullum rago biyu, banda kuɗin sauka. Kuma a kawo musu har makaranta ana musu godiya. Tun da asuba su kira Alhaji ya zo za a yi addu'a, ya baro tun da asuba fari ya zo a yi addu'a, da daddare zuwa asuba an sauke. Sai zama wato constant yana zuwa masallaci da wuri. Kuma daga ƙarshe zo ya faɗi, wallahi ya dawo kujerar ta kubci da shi kenan. Eh, don haka kullum abin da muke gaya wa mutane, idan 'yan siyasa yanzu ba an kaɗa ganga siyasa ba, kakar siyasa ta zo, ku zauna gida ku haɗa kai, masallaci ne, makaranta ce, mutum ya zo ya same ku, sannu da zuwa. To jama'a, yana so ku ban goyon baya, kowa na ba shi kaza, to mun gode, mun gode. Kowa ya karɓa ya rage asara, ya sa aljihunsa. Ranar zaɓe ya zaɓi wanda ya dace. Ƙwarai kuwa, kuɗin da ya zo yana baku wurin ubansa ya gado? Eh, kuɗin wane ne? Kuɗin al'umman ne. Ita ce magana gaskiya. Mutum ya ɗebo kuɗinku ya zo da shi zai raba muku, ce a koma da shi, uwa ba karɓa kuɗi ba, taliya ba ko makaroni ya baku, kai ko acca ce ku karɓa. Ƙwarai kuwa, duk abin da ɗan siyasa ya kawo, inda dai matsala take, ka je ka zaɓi sakaran mutum mara kan gado, to kai ma ka zama irin sa. Amma ka karɓa abin da za ka karɓa, ka shiga gida, kuma ka yi godiya, kar ka manta ka gode. Yawwa, ka kuma ce Allah ya ba da sa'a. Wato sa'a, kai baka san me kake nufi a zuciyarka ba da Allah ya ba da sa'a. Eh, bai yiwuwa al'umma ba su da aiki sai zalunci. Yanzu za ka ga kuɗi suna yawo kamar hauka, ko ba ga ba? Saboda an kada gangan me wannan ya zo ya gaida kai baka. Kai, da mun yi wauta, wallahi da mun yi wauta. Wani yana takara, cikin dare ya zo inda nake da wata babban mota, ba abin da ke cikinta sai kuɗi da wani abu aka ɗaure su ma ba a ma yanke su ba, suna nan dunkule dunkulen nan, dunkule dunkule, mulmule mulmule da yawa. Amma saboda irin imanin da na ce mishi ni ba da buƙata. Ka duba irin wannan wauta don girman Allah. A haba jama'a, haba jama'a, ai wannan wauta ai an wuto ta, ko ba haka ba? An wuce ta, ba dai ta zarce yake nema ba. Alhamdulillah, eh, muna mai barka da zuwa iyakarta. Yauwa, na san kun gane karatun, ba sai na yi can ba. In ba ku gane ban yi filla filla. Karatun ya fita, to Allah ya ba mu sa'a. Yauwa, Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Yauwa, wa'inda za su zo su taimaki al'umma, Allah ya kawo su da yawa. Eh, Allah ya sa adawa da hamayya ta yi zafi yadda al'amura za su fito, al'umma ta samu ta sai abinci. A ƙwarai kuwa, idan hamayya ta yi zafi, adawa ta yi zafi, ai in ba adawa ba ku samun komi. Amma idan adawa ta yi zafi, ta yi zafi, wannan ya fitar, wannan ya fitar, haba mala, sai kaga ana cinikin shinkafa, ana cinikin masara, yunwa ta ɗan rage. Allah ya kwato wa al'umma masu kauri.
Eh, kaji ai karatun ya fita. Yawwa, shikenan, yanzu sai aiki ya rage. Eh, mu je. Sun maƙala lahu, ya ce mashi: inni asumu wa uftiru. Annabi ya ce nakan yi azumi, sannan nakan ajiye azumi. Wa usalli wa anam, nakan yi qiyamul laili kuma in yi barci. Wa atazawwaju nisa, annabi ya ce ina auren mata. Eh, faman ragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata, falaysa minni, annabi ya ce ba ya tare da ni. Wa laqad amara Abdullahi ibn Amr tawilan, Allah ya sa Abdullahi dan Amr yayi tsawon rayuwa. Walamma taqaddamat bihi sinnu, lokacin da rayuwa ta mishi tsawo, wa wahana minhu al'azmu, kashi yayi rauni, kana yatadhakkaru da'iman nushar rasul, a nan ne yake tuno wa'azin manzon Allah, yake tuno nasihar annabi. Ba annabi ya mai nasiha ya rage ba, yana ganin yana da ƙarfin samartaka yanzu, to da rauni ya zo sai yana tuno wa'azin annabi. Eh, yana cewa: ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah, ina ma da na karɓi saukin da manzon Allah ya mun. Yanzu ba an ce wanda yake da yanayi na tafiya ya aje azumi ba? Duk lokacin da ka ce za ka yi azumi lokacin tafiya, sai kaga kuma Allah ya jarabce ka ka wahala. Wani zai ce a cikin AC yake. Eh, a AC. Wani lokaci ma ya tafiya jirgi ce, amma ka je a yi checking, a yi boarding, a yi kaza, ba haka ake ba? Ka hau nan, ka sauko nan, ka je ka hau jirgin, ka sauka, ka je ka bi kayanka. A irin wannan yanayin zaka galabaita. Wato idan shari'a ta yi ma sauƙi, ka karɓi sauƙin. Haka nan Ummuna Aisha ta faɗa, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ku karɓi sauƙin Allah duk inda Allah ya muku sauƙi, domin Allah bai taɓa yi wa annabi sauƙi ba face annabi ya karɓi sauƙin. Ana ganewa? Yawwa. Kawai za ka yi tafiya ka aje azumi, ka kiramawa, ana nan ana nan, sai ranar da ka ga an tashi da gari lullumi, tsakiyar damuna, gari ya yi sanyi, nan nan sai ka ce to yau shi ranar azumi, sai ka ɗau azumi, ka samu sauƙi. A to waye bai san sauƙi? Akwai? Yawwa. To kaji, to wannan ke. Inna mu'minan min hadha at-tiras, mu'mini irin wannan wanda ke kan irin wannan tsari, da yas'ubul wusuru alaihi fi maraka, yana da wahala ka gan shi a cikin wani yaƙi. Eh, ayyu marakatin taduru rahaha baina jama'atin min almuslimin. Duk mutumin da yake da irin wannan tsoron Allah, yana da wahala ka gan shi a yaƙin da ya ɗauki zafi wanda ake tsakanin musulmai. Ai kaga wannan alama ce ta mutum mai tsoron Allah ko? To yana da wahala ka gan shi cikin yaƙi da musulmai ke yaƙar juna, ka gan shi a ciki. Eh, sai dai fa kaifa hamalathu saqahu idan min almadinati ila Siffin? Ya akai kafa shi ta kai shi fadar Siffin da aka yi? Ya je haythu akhadha makanan fi jaysh Muawiyata fi sira'in ma al-imam Ali. A lokacin da ya shiga fadan, ya shiga ma Muawiya, aka yaƙi Aliyu, kuma Aliyu nan dan uwan manzon Allah. Shi wannan kuma ya taimaka wa Muawiya a yaƙi Aliyu. Ai kaga wannan labari zaka so ka san shi ko? To ni ma zan so in san shi, amma ina ga za mu tsaya a nan saboda ba na so muna cinye lokaci. Akwai 'yan uwa da suke nesa, to a tashi karatu da wuri su wuce da wuri shine zai fi, saboda sai an tashi karatu suke zuwa gidajensu. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, za mu je ya aka yi mutum mai tsoron Allah irin wannan ya je ya shiga irin wancan yaƙi, kuma yaya al'amarin ya faru. In Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ƴan uwa, ina so in ɗan yi wani tsokaci kaɗan akan wani abu da ya taso kaɗan. A 'yan kwanakin nan babu abin da yake yawo a midiya kamar labari, ko ka ce wato ce ce ku ce ko faɗa in faɗa akan wani bawan Allah Wani arne, sun ce ko fasto ne, wanda ya fito ya yi wa Annabi zagi na wulakanci. Maganar ba daɗi, amma haka ya faru. Abin da zai baka mamaki, ka gane cewa hukumomin Najeriya ba su so a zauna lafiya. Har yau ban tsammanin akwai wani ɓangare na hukuma da ya gayyaci wannan mutum ba. Wasu marasa hankali, marasa tunani, marasa adalci a cikin musulmi wai suna cewa wani matashi, wani Aminu J Town, wai shi ya jawo wa Annabi zagi. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, kuma sam babu adalci. Shi Aminu J Town abin da ya yi kuskure ne, don ba haka musulunci ya koyar ba. Lokacin da aka yi kisan Filato, wata mata ta riƙe gawan ɗanta tana kuka. To shi Aminu J Town a matsayin shi na ɗan Filato, sai yake yayi bidiyo yana cewa yanda kike jin zafin mutuwar ɗanki, to mu ma idan an kashe haka iyayenmu suke jin zafin mutuwar. Jama'a, muna gane wannan? Wai wannan shine dalilin da ya ba wannan faston dama ya riƙa cewa mutuwar wannan yaron arne ya fi mutuwar Annabi daraja, da dai maganganu masu muni da ya faɗa. Me nake so in kawo mana a nan? Waɗannan arna da kake ganin suna wa musulmi hawan ƙawara, alama na gwada akwai masu tunzuro su domin yaƙi ya tashi cikin al'umma. Domin an sani babu abin da za ka yi wa musulmi ka tunzura shi irin ka taɓa Annabi Muhammad. Wannan kowa ya sani. Kuma mu a musuluncin nan, wanda ya taɓa Annabi ba hukuncinsa kisa ne. Annabi red line ne, ba a tsallaka shi, ba a zuwa nan wurin. Muna ganewa? So da wannan muke cewa al'umman musulmi, idan wani ya fito ya yi irin wannan zage-zage, ya yi cin mutunci musamman ga manzanmu Annabi Muhammad, ko ya ci mutuncin Alƙur'ani, ko ya ci mutuncin musulunci, a nan ne ake so a gane tsarinmu da ɗa'anmu. A tsari na musulunci, duk da haka zuciyarmu take so, haka ne, mu tashi mu ɗau hukunci ko doka a hannunmu, amma kuma a musulunci ba haka tsarin yake ba. Ban san ko kun fahimce ni ba. A musulunci, magana ta gaskiya, magana ta ilimi wanda malamai masana ilimi suka yi, baya halatta ga wani mutum ya shiga gaban alƙali, ba alƙali ya yanke mutum hukuncin kisa ba, shi ya kashe mutumin. Wannan kuma musulunci ba ne. Mu ma da haka muke faɗa, kawai a yi wa mutum hukunci a kashe shi, amma a ƙa'ida ba haka yake ba. Kun gane bambancin magana ta? A musulunce sai dai a kai mutumin wurin alƙali. A musulunce ƙa'idar kenan, ko da maganar ta mun daɗi ko kar ta mun daɗi, haka ƙa'idar take. Daga cikin amfanin kai mutum wurin alƙali, za a yi bincike akan laifinsa a tabbatar, don kada a yi gaggawan kashe shi ba tare da laifi ya tabbata ba. Jama'a, muna gane wannan? To mu menene aikin mu a matsayinmu na al'ummar musulmi idan irin wannan kisan ya faru, idan irin wannan cin mutuncin ya faru? Jama'a, ba mu da shugabanni? Eh, ya kamata a samu wata jama'a daga masallacin nan. Misali, an ce mutumin ɗan jihar Gombe ne, amma yana zama a Filato, sai a ce al'umman musulmi na jihar Filato sun shigar da wannan bawan Allah ƙara, wannan arne. Ana ganewa? Sannan su janyo sauran shugabannin musulmi su shigo cikin magana. To wannan yana daga cikin abin da ya dace a yi. Babu ko shakka, wallahi ba kowa yake da ilimi ba, ba kowa ya san abin da ya dace ba, ba kowa ya san abin da yake yi ba. Idan gwamnatin Najeriya ta saka idanu ana cin mutuncin manzan Allah, wallahi ƙasar nan za ta ƙone gaba ɗaya. Domin dai mutane ba kowa ne za ka iya taro shi ba. Hasali ma a yanzu Mutane da dama a yau dai na san duk inda aka ga wannan bawan Allah, to matsala ta haifu. Ko ba haka bane? In yau za a gan shi kuru-kuru, musulmi su gan shi, idan za a kashe mutum 1000, musulmi ba su ƙyale shi. To tun ana yin abin nan yana ƙarewa kan kashe mutum ɗaya, zai haifar da mummunan yaƙin da zai ƙarar da Najeriya gaba ɗaya. To da wannan muke kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnatin Najeriya, wannan mutum da ya fito yake cin mutuncin manzanmu Annabi Muhammad, yake cin mutuncin addinin Musulunci, yake cin mutuncin Alƙur'ani. Kuma dama wannan mutum, wannan fasto, ɗabi'arsa ce, duk wanda yake bin social media, ɗabi'arsa ne zagin manzon Allah. Ya taɓa yin bidiyo ya ce Annabi shine the most disgraced person. Ka duba wannan magana. Yana yin maganganu na cin mutuncin Annabi da yawa, amma har yau ba a ɗauki mataki a kansa ba. Abin da zai ba mu mamaki, idan matasa suka yunkura za su ɗau mataki, kuma gwamnati ta taso ta ce za ta kashe matasan, to yanzu yaƙar gwamnatin kuma ya zama dole. Ko ba haka ba? An gane inda matsalar take? An yi abin da bai dace ba, a matsayinku na gwamnati dole ne ku ɗau mataki. Idan musulmi ya zagi Annabi Isa ko ya aibata addinin Kirista, gwamnati ta kama shi a mai hukunci mai tsauri. Ba wanda aka ba shi dama ya aibata addinin wasu, duk da ma ba a taɓa samun musulmi da ya zagi Annabi Isa ba, ban taɓa ji ba, ba ma zai yiwu ba. Amma inda za a samu bisa ƙaddarawa wani musulmi ya aibata Annabi Isa ko ya ci mutuncin Kiristoci, ya ɓata abubuwansu da suke yi da gangan da sunan tsokana, mu musulmi muna kira a mai hukunci mai tsanani domin a zauna lafiya. Idan Kirista ya ci mutuncin Annabi ko addinin Musulunci ko Alƙur'ani, gwamnati ta sa a ɗauki mataki a kansa domin ƙasar nan ta zauna mai lafiya. A yanzu muna iya hawa mimbari mu yi kira a zauna lafiya, mu danne al'umma. To kuma a lokacin ya kamata al'umma ta ga me gwamnati ke yi. Muna gane abu me gwamnati ke yi. Idan ko da yaushe za a ce al'umma su bari, ita kuma gwamnati a tashi ba ta yi komi ba, wallahi za a wayi gari abin ya fi ƙarfin kowa. Don akwai abin da zai iya dannuwa, akwai abin da ba zai iya dannuwa ba. Ana gwamnati ne don ana zaune lafiya. In ba zaman lafiya, ba magana gwamnati. Da wannan muke ganin cewa ya zama wajibi, musamman ga lauyoyi musulmi, wayanda suke lauyoyi cikin musulmi, su shirya tsari da maganganun wannan bawan Allah, su kai shi ƙara, kuma su bi wannan magana ba gajiyawa. Ko da duk lauyoyin duniya za su taru, Allah yana tare da gaskiya. Su kai shi ƙara, su je inda za a ɗauki mataki, abu abin a bisa tsarin doka. Duka wannan fa muna yi wa ƙasarmu ne don ta zauna lafiya. Amma mu abin da muka yarda da shi a zuciyarmu, wallahi in dai za a fito fili haka a zagi manzan Allah ɓaro-ɓaro, wallahi ƙasar nan ta kusa zuwa ƙarshe. Za a wayi gari ba wata ƙasa mai suna Najeriya, ba ta, wallahi ta kau. Kuma ƙasar nan ta wargaje, ta watse, ta dagargaje, mu ya fi mana alheri akan taɓa mutuncin manzan Allah. Mutuncin manzan Allah ya fi Najeriya, ya fi Afirka, ya fi duniya, ya fi duk wani abu da ka sani. Mutuncin Annabi ya fi wannan. Mu wannan shine matsayarmu. Za ka muna kira ga hukumomi su tashi tsaye, su ɗau matakin da ya dace don Najeriya ta zauna lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wayanda suke irin wannan mummunan hali, idan suna da rabon gyaruwa, Allah muke roƙo ya ba su iko su gyara. Idan ba su da rabon shiriya, muna roƙon Allah Ta'ala ya mana maganin su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.